الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dada mu wannan halka tamu, wannan shiri namu karo na biyu, wanda yake magana akan wato wajabcin kira zuwa ga Allah. Wajabcin kira zuwa ga Allah. Mun yi bayanai masu tsayi akan cewa wannan aiki na aikin wa'azi aiki ne na mutanen kirki, aiki ne na manyan mutane, su ne manzannin Allah. Ba shi kenan duk aikin da aka ce an zaɓi wasu mutane wanda dukkan mutane tun da aka halicci ɗan adam har ranar da duniya za ta tashi su suka fi kowa daraja, ashe aikinsu aiki ne mai daraja, aikinsu aiki ne da ya kamata a yi taka tsantsan, shine aikin wa'azi, aikin kiran mutane zuwa ga Allah maɗaukin sarki, domin babban aiki ne aikin manzanni. Kuma mun yi magana akan yadda aka rinka tsangwaman sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a farkon al'amari. Hakan nan dukkan manzanni haka zancen yake. Idan ka duba Annabi Nuh, shekararsa 990, babu 1000 babu shekara 50, 950 kenan ya yana wa'azi, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wanda suka yi imani da shi ba su mutane ne kaɗan, ba su da yawa, ya mutane 100 ba. Amma kai kila ka zo ka yi wa'azi ma mutanen unguwanku duk suna sauraron ka, sai ka gode wa Allah. Saboda haka ashe buƙatar shine waye shirya saboda kai. Ko da mutum ɗaya zai shirya saboda kai, to zai ka zama hankalinka a kwance. Ba wai sai kai ka zo kana wa'azi ana kabbara an tara mutane ana ihu shine ba, a'a. Waye ya wato an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Allah ya shiri mutum ɗaya tak da kai ya fi maka a ce an baka wato garken jajayen raƙuma, kamar a ce an baka dab dab motoci yanzu. A wancan lokaci mun yi magana akan muhimmancin wannan aiki, amma wannan darasi namu kuma zai komo kan masu wa'azin. Wane ne ya kamata ya wa'azi? Shin kowa ne zai ɗauki Alƙur'ani ya kama wa'azi? Ko kuma duk inda mutum kawai ya samu kanshi ko bayi da ilimin wa'azin zai ta wa'azi? Domin idan kuka duba yanzu abin ya zama kamar ruɗu. Kowa yanzu kawai ya iya magana, aka ce malam ne shi, shikenan kawai zai je tasha ya yi ta wa'azi, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To wannan haɗarin da mutane suke afkawa a ciki kenan. Dole shi kanshi wa'azin yana buƙatan shiryawa kafin ka faɗa akan Allah. Domin idan ka ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ɗin nan bai ce ba, to ka san halin da kake ciki. Ka ce manzon Allah ya ce bayan bai ce ba, to wuta ce. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ce na ce kaza kuma ban faɗa ba, sai ce fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Shi da kansa ma ya zaɓi inda zai zauna a wuri. Ashe kenan wa'azin nan abu ne da ya kamata wato ainihin a kiyaye, a nutsu, fatawa a nutsu, faɗin cewa manzon Allah ya faɗa a nutsu. Bisa wannan darasin namu abin da za mu tattauna kenan a kai. Za mu ɗauko maganganun magabata, musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sannan mai suna I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, sanar da masu wato sign, masu rattaba hannu akan Allah. Duk mutumin da yake faɗa akan Allah, to duk wa'azin da zaka zo kai ka ce Allah ya ce kaza ko ku yi kaza, ma'anar shi shine Allah ne ya aiko Jibrilu zuwa manzon Allah, manzon Allah kuma ya aiko ya gaya wa sahabbai, kai kuma ka ji daga ko cikin rubutunsu ka faɗa. Wannan shine ma'anan, kana tabbatarwa kenan Allah ne ya ce ai. Kaga dole ka yi taka tsantsan.
Ibn al-Qayyim, wato akwai maganar da yake cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza su'ilu an mas'ala, ka ji ma tukuna wayanda suke fada farko, wanda su direct daga Jibril, daga Lauhil Mahfuz, in yazo Jibril ya gaya manzon Allah, manzon Allah su zai gaya wa kai tsaye, su yaya suke cewa? Faqad kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza su'ilu an mas'alatin yaqulun, idan aka tambaye su akan wata mas'ala abinda suke cewa qala Allahu kaza, Allah ya ce kaza, su ja maka alqur'ani. Qala rasulullahi kaza, manzon Allah ya ce kaza. Wa fa'ala kaza, ko manzon Allah ya aikata kaza. Wala ya'diluna an dhalika ma wajadu ilaihi sabila, ba sa karkacewa hakan matuƙar sun samu hanya zuwa ga haka. Duk abin da ka tambaye su kawai sai su ce maka qala Allahu kaza, qala rasulullahi kaza, ba sa yadda su yi zarbabiya su ce su ga namu ra'ayin. Wa man ta'ammala ajwibatahum wajadaha shifa'an lima fi sudur. Malam yace Ibn al-Qayyim, idan ka dubi amsoshin sahabbai ga baki ɗaya sai ka samu cewa waraka ne ga zuciya, saboda za su baka ainihin daga ainihin inda suka ɗauko haka za su gaya maka, ba za su ƙara ba, ba za su wato ainihin gyara. Malam ya ce falamma tsala al'ahdu, lokacin da zamani yayi nisa, wa ba'udan nasu min nurin nubuwa, mutane kuma suka yi nisa daga hasken manzanci, sara hadha aiban indal mutaakhirina, yace sai wasu ma su zamanto wato kaman aibi ne hakan, wai ka ce Allah ya ce kawai kai shiru, Alqur'ani aya kaza an ce kaza kai shiru, ana ganin ma wai kaman baka da ilimi ne, baka sa abin da kake ba, ka ce Allah ya ce manzon Allah ya ce a tsaya a haka. Wanda halin da ake ciki kenan yanzu, idan ka ji ana faɗa da ahlus sunna, ana zagin ahlus sunna, wai ya ce ne kar a yi bid'a, duk abin da manzon Allah bai yi ba kar a yi, in ya ce a yi a yi, kuma a tsaya inda ya ce a yi, kar a ƙara kar a rage. To sai ya zama kamar wani ƙauyanci ne, a yi ta zagi, ai an ce kar a yi, wanda kuma shine aikin ahlus sunna. Abin da manzo bai ce a yi ba kar ka wahalar da kai, duk yawan shi kar ka yi. To Malam Ibn al-Qayyim, domin ina so za mu ɗauko maganganu daga bakin manyan malamai. Ibn al-Qayyim shahararren malami ne, kowa ya san shi, shine babban ɗalibin Ibn Taymiyyah, wanda idan aka ce maka magana ta zo daga gare su, to maganar za ka samu maganar dutse ce. To ina son za mu taƙaitu akan wasu abubuwa da zan kawo daga cikin wannan littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda zai zama manto mana haske ne mu ɗalibai masu ƙoƙarin wa'azi da kuma manya-manyan malamai da suka yi nisa a fagen wa'azi da kuma wanda suke so su shigo harkar wa'azi. Dole su sa wannan abin a gaba tukuna kafin mutum ya fara zarɓaɓiya. Idan ya ci gaba da wa'azi da jahilci har ya tara mutane, mutane suna cewa ya zama malam, to dawowa kuma fa yana da wahala. Da'awa sai da ilimi. Idan baka da ilimi wurin da'awa, to sai daga baya kuma sai ka zo ka zama fitina wa al'umma, Allah ya kiyaye. Ibn al-Qayyim yace walamma kana talaqqi anhu sallallahu alaihi wasallam ala naw'ain, yace shi karɓo abu daga manzon Allah nau'i biyu ne. Domin abin da ke faruwa, magana ɗaya ce daga Allah take, ana so ne abin da Allah yake so a yi, wato yake so a yi ake gaya maka. To wace hanya za ka yi? Kai baka magana da Allah yanzu, baka ganin manzon Allah, yaya za ka yi ka gane cewa wannan aiki Allah ne ya ce aiki, tunda shi zai bada lada, shi yake kai aljanna, shi yake kai wuta. To nau'i guda biyu ne. Ya zo daga Allah, daga ta hannun Jibrilu, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine dama ɗan adam da aka iya ganin shi da za a karɓi saƙo daga gare shi. To karɓan saƙo daga wurin shi kashi biyu ne. Malai ce nau'un bila wasita. Akwai nau'i na farko shine wanda babu wato wani tsakani, babu shamaki, kai tsaye ne direct za a karɓi saƙo daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma nau'un bi wasita. Nau'i na biyu kuma shine wanda dole akwai wasu a tsakani, akwai wasu a tsakani wato na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa kana talaqqi bila wasita hadha ashabihi alladhina hadha qasabat sibaq. Yace nau'i na farko da muka faɗa ɗin nan, wanda karɓan saƙo daga Allah babu wani shamaki, kai tsaye ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka samu karan tsere su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun gan shi, sun ji shi, sun zauna tare da shi, sun ga yana yi, ya ce kuma su yi. Kaga kai tsaye kenan suke samun saƙo. Kaga suna da abin da za su gaya mutane, su ce maka mun ga manzon Allah. In suka zo wa'azi, duk inda aka tura su wa'azi, mun ji manzon Allah ya ce ka ayi kaza.
Mun ga manzon Allah yana kaza, ya ce mana mu yi kaza. Kaga kai tsaye babu wata matsala, su ya su da abin nan, ko mutane ne masu gaskiya. Amma kuma wancan ɓangaren shine ya kama tun daga kan tabi'ai wanda ba su ga manzon Allah, su sahabban suka gani, har zuwa kanmu. Kuma kowane mataki a ciki yana da tsari da dole sai ya bi shi ya tabbatar. Kaga a nan zaka gane muhimmancin malaman hadisi da girman malaman hadisi da darajar malaman hadisi, wanda su aikin da suka ware kansu shine su lura da wannan cewa da manzon Allah aka yi yayi, ya faɗa, yana yi, ya ce ka ayi, ya ce ayi, ya yi kaza, ya faɗi kaza. Su aikinsu su kare wannan maganganu ta hanyar isnadi, ta hanyar mazaje na ƙwarai. Ko ƙarya ka taɓa yi, ko ba manzon Allah ka yi wa ƙarya ba, an san ka taɓa ƙarya, to kana da matsala a hadisin ka. Sai dai in wani ya zo da kaman hadisin naka. Malaman hadisi, wannan ilimi ne mai zurfi da ake yin shi a makarantu, a jami'o'i na duniya, wanda a tantance wanne hadisi shine, wanne hadisi ne daidai, wanne ba daidai ba. Kuma yanzu dukkan ingantattu sun bayyana, na ƙarya sun bayyana, suna nan a rubuce, sai dai kai ƙasa a gwiwa ba za ka je karanta ba. Allah ya saka malaman hadisi da alkhairi. Wannan kuma yana buƙatar amana. Ilimin yana buƙatar amana. Ka zamanto mai wa'azi mai amana ne. Abin da ba haka ba, ko da ya saɓa wa ra'ayinka, to ka ce ba haka ba ne. Musibar da ake ciki, wanda suka shiga babu ilimi, sun yi zurfi a maganan wa'azi. Da zaran wani ya zo ya faɗi wani abu, ko dan ƙanƙantan shekarunsa, ko kuma dan shi ana ganin ba a san shi ba, shi kuma yana ganin an san shi, duniya ta san shi, to sai ya ce ƙarya ne, domin kar a ce shi ne ya fara. Wannan yana cikin fitintunu da masu wa'azi da yawa suka shiga, wato ainihin ba tare da ilimi ba. Allah ya kiyaye mu. Yana buƙatar amana. Amana ce ta kawo mana Ƙur'ani yadda yake a yanzu a hannunmu. Amana ce ta kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan mai wa'azi, mai kira zuwa ga Allah, ya kamata ya waje bai zama mai amana, zai ba da amanar nan da ya ɗauko ta yadda take. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa, wato alqaw ila tabi'ina ma talaqahu min mishkatin nubuwa. Su wa'annan kazo na farko, sahabban kenan, sun miƙo wannan saƙo na hasken manzanci zuwa ga tabi'ai wanda su ba su ga manzon Allah ba, amma sun ga sahabbai. Khalisan safiya, garau yake fiyo, ba wani wato cuɗanya a cikinsa. Abin da suka karɓa shi suka ba su, suka sauke musu wannan amana. Wa kana sanaduhum fihi annabiyihim. Su kuma wa'annan sahabbai isnadin su daga manzon Allah ne. Idan za su ce wa tabi'ai ku yi abu, to manzon Allah ya ce mana mu yi kaza, ya ce kan mu yi kaza, mun ga yana kaza. Dama hanyoyin kenan. Ko kuma ya ga muna yin kaza ya mana shiru, ya zama sunna. Saboda haka hanyoyi kenan dama suka ba su da amana, suka ce to gashi annabiyihim an Jibril, wato daga manzanmu, wannan gashi amana ce muka baku daga manzanmu, daga kuma Jibrilu, shi kuma an rabbil alamina, shi kuma daga Allah maɗaukin sarki. Kaga sun sauke amanar da aka ba su, sanadan sahihan, sun ba su sanadi ingantacce aliyan har zuwa ga manzon Allah. Wa qalu, sai suka ci cewa tabi'ai, hadha ahdu nabiyyina ilaina, wannan shine alƙawari, shine abin da manzanmu ya ba mu zuwa gare mu, shi iya abin da ya ba mu kenan. Wa qad ahidna ilaykum, to mu ma gashi mun bar shi a hannunku, mun bar shi, mun baku da amana yadda yake aka ba mu. Wa hadhihi wasiyatu rabbina, wannan kuma ita ce wasiyar Ubangijinmu, mu riƙe amanar wannan abu mu kai wa na gaba da mu. Wa faradahu alaina, kuma shine abin da ya farlanta shi akan mu. Wa hiya wato minhajuhumul qawim, wannan wato shine, afwan, wato wasiyatuhu wa faradahu alaikum, kuma gashi mun baku wasiya ku kuma ya wajabta shi akan ku. Domin wasiya mu ma ya wajabta mana mu riƙe, kuma wasiya ce ku riƙe na amana. Wajazat tabi'ina lahum bi ihsan, mala ya ce Allah ya saka wa tabi'ai ɗin nan wato da ihsani, wato har zuwa ranar tashin kiyama, ala min manhaj min wato minhajuhumul qawim, akan wannan irin manhaji da suka ɗauka. Dukka in za su bayar za su baka da amana. Idan za su baka, in malamin hadisi ne ya zo zai ce to ga isnadin kafin hadisin ya zo wurina, daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane zuwa gare ni, kai kuma gashi, kai ma ka riƙe da amana. Haka duk suka yi, ba su ci amanar musulunci ba, ba su ci amanar addinin Allah ba. Domin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan su adilai ne, gabaki ɗayan su mutanen kirki ne. Babu wasu da zaka ji suna dukkan musulmin duniya tun daga farkon shi har yanzu ba wanda zaka ji yana zagin sahabin manzon Allah sai yan Shi'a. Wayannan kuma fitina ce da Allah shaidan ya jarabce su da ita. Muna fatan Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Domin Idan ka zagi abokin manzon Allah, to cin fuska ne ga manzon Allah. Idan kai suka ga sahabin manzon Allah, suka ne ga manzon Allah ɗin. Domin akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa idan la tas'al mar'i, ko kuma ba zan iya tuna cewa ko hadisi ba ne, amma magana ce da malaman shari'a suna yin ta a kullum. Kar ka tambayi mutum idan kana so gane halin mutum, la tas'al anil mar'i was'al qarinahu. Idan ka zo wato zaka tambayi halin mutum, kar ka je kana ta tambayan halin shi, ka duba mutanen da suke tare da su, wanda yake shiga da su, ya fita da su, ya kwanta da su, ya yi tafiya da su, ya dawo da su. To kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban nan su ne abokansa, Allah ya kiransa abokansa. To amma babu wanda mutanen nan suke zagi kamar ma wanda ya fi abota da shi ɗin kud da kud ɗin shi, sirikinsa shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sannan Sayyidina Umar, la'anta su suke yi. Kaga kenan idan haka yana nuna wani abu, yana nuna suka ne ga manzon Allah. Kana zagin abokansa wanda bai taɓa mummunan magana akan su har ya bar duniya. Su suka rufe shi, su suka kwanta da shi, suka tashi da shi, suka yi tafiya da shi, suka yi komai da shi. Kai abin ma abin ban tsoro, har wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen nan sukan su suke yi, la'antar su suke yi, cin mutuncin su suke a littattafansu da wa'azuzzukansu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya shiri wayannan mutane, domin idan ka riga ka soki sahabban manzon Allah shikenan ka abin nan. Allah maɗaukin sarki ya dubi zukatan bayi ga baki ɗaya, sai ya ga cewa babu zuciyar da tafi kyau irin ta manzon Allah, sai ya zaɓi manzon Allah, shikenan ya shugabantar da shi akan talikai ga baki ɗaya. Allah ya sake duba na biyu, ya sake dubawa, ya ga kuma su wayannan mutane ne suka kyawun zuciya a cikin al'umma na duniya ga baki ɗaya, sai ya ga zukatan sahabban manzon Allah ne. Wannan tun kafin a yi halitta. Sai Allah ya ɗibo zukatan da suka fi kyau ga baki ɗaya, sai ya zo sai ya tara su a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kai ba a taɓa samun ma wata al'umma ba da take zagin abokan manzanta sai mutanen Shi'a. Wannan musiba ce da Allah ya abin nan ɗinsu. Kiristoci za ga suna yaban abokan Annabi Isa. A mutanen Annabi Musa, Yahuda suna yaban abokan Annabi Musa. Kai dukkan annabawa za ka ga mutanensu suna yaban makusantan annabawan, amma banda wannan al'ummar, wato su ne Shi'a. Allah ya raba mu da wannan hali, ya kiyaye al'ummar musulmi daga wannan fitina, kuma su Allah ya shirye su. Saboda haka wannan amana sun miƙo ta yadda take, kuma babu ƙari babu laifi. Ci gaba da wannan malamin ya ci gaba da cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin sannan da muke kai I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin ya ce fa innal ulama warathatul anbiya. Wannan hadisi ya ce lallai malamai fa wato magada annaba ne. Abu Dawud ne ya fitar da wannan hadisin. Yace fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Yace su fa annabawa ba sun gadar da dinari ba ne ko kuma dirhami, wa inna ma warrathu ilma. Abinda suka gadarwa mutane shine ilimi kawai. Faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Yace to lallai wanda ya riko da wannan ilimin yayi riko da rabo mai girman gaske. Kaga kenan mai wa'azi ya kamata ya sani cewa wannan ilimi da aka gadar masa ya ji tsoron Allah kuma ya neme shi. Kar ka yi wa'azi ba ka da ilimin abin da kake wa'azi a kai, domin matuƙar kana wa'azi babu ilimi, to za ka yi ta jefa mutane cikin haɗari, wanda kuma ranar tashin kiyama kai ma ka afka cikin haɗari. Domin ya za a yi ka sanar da abin da baka san shi ba? Bai yiwuwa. Manzannin kansa ba su faɗa sai abin da aka sanar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa za a zo a mai tambaya, wa yas'alunaka anil mahid, za a zo a tambaya wa yas'alunaka anil ahilla. Idan an tambaye shi sai ya ce ku dakata, sai an masa wahayi, baya faɗa da ka shi kansa manzon da aka aiko. Amma yanzu zaka samu malami yana wa'azi, daga an tambaye sai ga ya amsa fatawa 100, amma ba ɗai ɗaya ba za ka tambaye shi dalilin ta bai sani ba, kawai ya taɓa ji ne ko ya fahimci haka kawai sai ya sanar. Kaga wannan ya kamata mai wa'azi, duk da muna magana ne akan muhimmancin wa'azi, muhimmancin wajabcin wa'azi, wajabcin kira zuwa ga Allah, to amma fa dole ka zama ka yi ilimin, ka san abin da kake yi kafin ka fara sanar da mutane. Domin da zaran ka ɗora su akan wato jahilci ɗin nan, to ranar tashin kiyama wato zaka zama zai zamanto maka nadama akan wannan abu. Malam ya ce to malamai su ne magada annabawa. To sai ya ce wa kaifa yakunu min warathatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, yaya mutum zai kasance daga cikin magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin kuma man yajhadu Wanda yake jayayya kuma da abin da manzon Allah din ya zo, fi raddi ma ja'a bihi ila qawli muqallidi, ya zamanto kuma yana jayayya da abin da yake wato maganganun manzon Allah. An ce kai magajin annabi ne, to kuma an yi magana an ce manzon Allah ya ce kaza, kana kuma jayayya da wannan, ka zama magajin annabi? Wallahi kai ba magajin manzon Allah ba ne, matuƙar zaka yi jayayya da abin da yake faɗa ko aikin da yake ko abin da ya gani ana yi yayi shiru. Zuwa ga wata magana ta wani mutum, duk mutumin da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ana iya ɗaukan maganarsa a Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, ya ce kullun yu'khadhu anhu wa yurad. Kowane mutum a duniya ana iya ɗaukan maganarsa kuma ana iya ajiye masa kayansa. Sai ce illa sahiba hadal qabr, sai ma abocin wannan kabari, yayi nuni da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk abin da zaka faɗa, duk abin da zaka ce, ya zamanto in zaka faɗa ɗin nan, ya zamanto ka san a ina ka ɗauko kafin ka gaya wa mutane. Wannan shine muhimmancin wato ainihin ilimi kafin wa'azi. Ilimi kafin wa'azi. Dukkan malaman nan da kake ganin su, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Shafi'i da wasunsu, duk lokacin da za su yi wata magana a maganganunsu, an samu a littattafansu da rubuce-rubucensu suna cewa duk wani abu da muka faɗa kuka samu maganar manzon Allah da ta saɓa wa maganar mu, ku yarda maganar mu, ku ɗauki maganar manzon Allah, kuma wannan maganar manzon Allah shine ra'ayin mu. Ko da sun yi wani ijtihadi akan wata mas'ala sakamakon rashin hadisi, idan aka samu hadisi da ya saɓanin wannan, su sun yarda shine mazhabarsu, shine matafiyarsu, ka ajiye kai ma, domin idan ka je kiyama wannan manzon za a tafiye ka. To saboda haka wajibi ne mu gane cewa wato ainihin samun dalili, koyan aikin wa'azin, ya za ka kira, kuma wane lokaci za ka rinƙa kira, domin shi kanshi wa'azin yana buƙatar ka san wurare, ka san matakai kafin ka yi wa'azin. Ba haka kawai za ka zo ka kana ganin eh abu gaskiya ne, to abun kuma ta iya bai dace da wannan lokacin da za ka faɗa ba, sai ya zo ma wannan abun ya ƙi faɗa, ya ƙi amfani. Idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina, ai ba a wajabta da yawan shari'a ba ma sai da aka dawo Madina. A Makka ba a wajabta ba, saboda dama bata ba da wannan, a halin da ake ciki bai ba da damar a yi wannan ba, ko a ce kaza ko a ce kaza. Yana daga cikin abin da kuma mai wa'azi ya kamata ya lura da shi, yi don Allah. Domin da zaran babu yi don Allah, to haɗarin da mutum zai afka ranar tashin kiyama yana da yawan gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisin Abu Dawud, Ibn Majah ma ya fitar da wannan hadisin, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani muhaddis al-asr shi ma ya inganta wannan hadisi. Idan ka duba Sahihul Jami' hadisi na 2879, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, man ta'allama ilman, duk mutumin da yayi wani ilimi, yayi wani ilimi, wato ilimin nan mimma wato yubtagha bihi wajhullah azza wa jalla, ilimin da ake neman yardan Allah da karatun Alqur'ani, karatun hadisi, karatu na wato ainihin shari'a, ana yin shi ne don neman yardan Allah. Duk wannan karatun kana yin shi ne don Allah ya yarda da kai, Allah ya baka lada, ba don mutane ba. To manzon Allah ya ce duk mutumin da ilimin da ake neman yardan Allah da shi, wato la ya ta'allamu, ba yana wannan ilimin ba ne illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, sai dai kawai dan ya samu wata wadata ta duniya. A ai na ga malam wani an bashi mota, ni ma bari in fara wa'azi dan a bani mota. Na ga malam wani ya samu ɗaukaka, ko ina ana kiran sunan shi, to ni ma bari in fara wa'azi dan sunana ya ɗaukaka. A'a, bari an san ni, ko kuma in samu kaza, in yi kaza, in yi kaza. Duk mutumin da ya yi wannan, kaga dan wani abu ne na duniya, dan ya samu wani abu na duniya wa'azi, kuma ana yin shi ne wato ainihin ilimin nan don Allah maɗaukin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yajid arfal jannati yawmal qiyamah, ba zai ji ma wato ƙanshin aljanna ba ranar tashin kiyama. Aljannan ma ba zai ji ƙanshin ta ba, balle ma ya shige ta. Ashe kaga wannan ya kamata masu wa'azi su sani cewa lallai aikin wa'azi aiki ne mai daraja, aiki ne mai alheri, aiki ne na annabawa, aiki ne da yakan sa ka shiga cikin aljanna cikin sauƙi, amma kuma yana da haɗari mai tsanani, yana da haɗari mai girma, yana da bala'i mai yawa idan ka yi shi ba don manufar da ake yi ba. Kamar yadda muka gani, yana cikin abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu. Duk wani aiki da ake kai, wani ilimi da ake yi don neman yardan Allah, amma kai ba ka yi shi ba ne don manufar yardan Allah, don wani abu na duniya ne, to ba za ka shiga aljanna ba. Kuma yana cikin mutanen da ake fara musu azaba ranar tashin kiyama, mutum uku ne. Lokaci ya zo, a gurguje za mu faɗi ɗaya daga ciki wanda shine buƙatar mu a wannan wato karatu namu. Shine za a zo da mutumin da ya karanta Alƙur'ani, ya karantar da mutane Ƙur'ani, sai Allah maɗaukin sarki ce wuta za ka je. Allah, na karanta Alƙur'ani don kai, amma sai a ce ba don kai ba, don Allah kai ba, wuta za ka tafi. Ka yi ne don mutane su ce ka iya karatun Ƙur'ani, kuma an faɗa ɗin. Allah ya kiyaye mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
All across ocean and land.